Mafi kusan duk a duk duniya ba wani abun da ke bata harkan tattalin arziki ko system na banki ko system na kasuwanci kamar a samu riba ta shiga ciki. Riba shine kuɗin ruwa. Wannan kuɗin babu abun da ke bata tattalin arzikin ƙasa ko jarin ɗan kasuwa a duniya kamar harka da wannan. Shi yasa in ka ɗauka historically, za ka samu conventional banking system an fara shi ne First Bank daga Oklahoma, ba wai non-interest banking ba. Non-interest banking a cikin al'ummar nan tun zamanin sahabbai aka fara. Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu shi ya fara method da ke kama da non-interest banking da a yanzu muke yi, wato tsarin har hada-hada na kasuwanci da babu kuɗin ruwa ko kuma kuɗin riba a cikinsa. Bayan Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, aka samu development wajen shekara 800 a Baghdad. Sannan wajen 1963 aka samu asalin modern non-interest banking a Egypt. Wajen 1975 aka samu First Dubai Islamic Bank. Aka zo aka samu Islamic Development Bank da ke Jidda. Dukkaninsu wajen shekara 50 da ya wuce. Wannan shine modern non-interest banking system ko kuma Islamic financial system. Mafhum? Tayyib. Amma in ka ɗauki conventional bank, ya fara system ɗin daga Oklahoma ne. Bayan nan introducing interest ko kuɗin ruwa a cikin tsarin banki an fara shi ne a Birtaniya a shekara ta 1600 da wajen 94, kamar ka ce shekara 329 da suka wuce. A nan wajen goldsmith sai aka waye gari shine za a baka kuɗi, sai a ce in ka zo kawowa an baka pound, misali £1000, amma in za ka da shi after one year za ka kawo 1010 ko and 20 ko kuma 1,100 kai sai kai accepted. Shi ne aka fara samun simple interest, har aka zo aka samu compound interest. Saboda calculation na interest, kuɗin ruwa, kala biyu ne. Akwai simple interest, wa shine kuɗin ruwa mai sauƙi a turance kenan, mai sauƙi a turance. Shi tsarinsa shine ana samun original principal amount na kuɗin, original principal amount. Sai a ce an baka naira miliyan 1, amma za ka da shi within shekara 3, za ka kawo miliyan 1,200,000 misali, ba wani ƙari. Amount ɗin da aka yi calculating is kawai determined, babu ƙari. Amma akwai compound interest wanda shi ya fi muni. Shi ne kuɗin da ka karɓa, misali miliyan 10 ne bashi, shi miliyan 10n bashi ne, sannan kuɗin ruwan da ke karuwa a kansa year in year out, duk bayan shekara shi ma yana ƙara interest. Shi yasa ake ce masa interest on interest, wato interest on interest ko usury on usury, wato kuɗin ruwa akan kuɗin ruwa. Shi ne za a waye gari kuɗin na ƙaruwa. A first year baka biya ba, an samu interest in miliyan 1, to da uwar kuɗin da ka karɓi bashi, shine original principal amount, da shi kuɗin ruwan first year, to shi ma kuɗin ruwan akwai kuɗin ruwa da za a ƙara calculating a kansa. Shine compound interest. Irinsa ne tsohon shugaban ƙasarmu na Najeriya, Chief Olusegun Obasanjo, ya ta magana a kai a wasu shekaru. Ya ce lokacin a Najeriya zuwa 1985, 40 years ago, zuwa 1986, 39 years, within that range, ya ce babban bashin da ake bin Najeriya shine dala biliyan 5. Amma da yake kudin compound interest ne, sai Najeriya ta biya dala biliyan 16. Biliyan 5 an biya dala biliyan 16, ƙarin nawa? Ƙarin biliyan 11. Amma duk da haka sai record ya nuna cewa kuma ana ƙara bin Najeriya bashin biliyan 28. Biliyan 28 ga biliyan 16, in ka tara nawa? Biliyan 40 da nawa? Na'am? 44. Biliyan 5 ta ka biliyan 44. Ka karɓi bashin biliyan 5, ka biya biliyan 16, kuma ana bin ka bashin biliyan 28. Sai ya ce in a duniya akwai wani tsari da aka kawo da ya kashe al'umma, ya ce shine compound interest.
Kuma duk mafiya yawan bashin da ake bin ƙasashen zuwa duniya ka samu kaga kuɗi ya yawa, ba wai wannan kuɗin a karɓa ba, kawai interest ne yake ta accumulating, shi ne yake ta hauhawa. Ka karɓi biliyan 5, ka biya biliyan 16, kuma ana biyan ka biliyan 28, ina taimako a ciki? Shi fa ka'idar ba da loan, in akwai hankali da sanin ya kamata, taimako ne. Mutum iyalinsa ba lafiya, ta samu accident ko jarrabawa ko haihuwa ya zo da tangarɗa, ana buƙatar sai an yi aiki, ya zo da gaggawa, taimaken da bashin 100,000 na je sai ka ce zan baka 100,000, amma za ka damu da shi sai ka ba da 120,000. Ai kaga baka taimake shi ba. To a ka'idar loan a musulunci, bashi a taimaki mutum ne. Har ma idan lokacin biya yi aka ga ya takura, Ƙur'ani ya ce da Allah a ƙara masa tazarar lokaci ya samu lokacin da zai biya. A kuɗin ne babu ƙari, amma a ƙara masa tazara. Shine fanadhiratun ila maisara. Ba zai iya ba, ai haƙuri a ƙara masa enough time don ya samu ya biya. Ya karɓi miliyan 1, ko bayan shekara 10 ne in zai dawo da shi miliyan 1 zai dawo da shi ne, an taimake shi. Amma ka ba shi miliyan 1, bayan 10 years bai biya ba, ya zama miliyan 5, an taimake shi? Ba a taimake shi ba. Shi yasa tsari da ake yi na kuɗin ruwa, ba wai ƙur'ani kaɗai ba, da ƙur'ani da Attaura da Linjila dukkaninsu ba su yarda da shi ba. A ƙur'ani ga Bakara aya ta 277 da 8 da 9 da 280 misali. In ka ɗauki Attaura, Old Testament, in ka duba the Book of Exodus chapter 22 verse 25, mai Bible ya faɗa? Old Testament ya ce, "If you lend money to my people who are poor amongst you, you must not accept interest." Idan kuka ba da bashin kuɗi wa mutane na da suke ma talakawa, to kar ku kuskura ku karɓi ƙarin kuɗin ruwa akan abin da kuka ba su. In the Book of Luke chapter 6 verse 20, 34 and 35, ba za ka ga explicit statement ba, amma New Testament cewa ya yi ka tabbatar da cewa in ka yi taimako ka ba da bashin kuɗi, kar ka nemi wani abu a cikinsa. Na me kenan? Na ƙari. So ala ayi halin, tsari na kuɗin ruwa, compound interest ko simple interest, ko kuma akwai yadda ake duba rate ɗin. Akwai fixed interest rate, akwai variable interest rate. Fixed interest rate shine calculating interest da ake da usually is static, wato ba a ci gaba da ƙara shi a wajen calculating, formulan ɗaya ne. Amma akwai variable interest rate. Wannan na rate ne, wancan na compound da simple akan calculation method ne, wannan kuma rate ne. Akwai abin da ake ce variable interest rate. So variable interest rate shi kuma yana iya canjawa dalilin policy kamar na central bank na ƙasar ku, sai kawo canjin policy, sai zama kuɗin da ka karɓa bashi, dalilin policyn yanzu kuɗin da zaka biya an sake canja abin da zaka biya, sai an sake ƙara shi, saboda wannan policy din ya yi affecting variable interest rate. So dukkaninsu a tsari na addini, a ƙur'ani da Attaura da Linjila, dukkaninsu haramun ne, kuma su suke lalata al'umma. Mafiya yawa masu kuɗi da zaka ga dukiya ta karye, ba dukkansu ba, mafiya yawa zaka samu akwai bashin banki a kansu. In za ka ji tausayin ɗan kasuwa, ka ji tausayin ɗan kasuwan da duk harkarsa akan bashin banki ta kare. Wannan kawai mai kuɗi ne a ido, mai kuɗi ne a takarda, amma a reality ba mai kuɗi ba ne. Kuma duk ƙasar da ke cin bashi da interest, kusan shine ta zai yi wahala ta zauna ba bashi. In dai za a riƙa cin bashi da interest, ko da simple interest ne, balle da wannan shine an taimake ka. Amma in aka ƙara ma kuɗi a kai, to ba a taimake ka ba. Mafhum? Tayyib.